Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 17. Abdallah ne a gefe duk ya biya sha jinin jikinsa, gogo kuwa tana ƙofar falo kamar a ce takta arci. Mana Abu sai fama suke da aljanin da aka turo wa Samiya. Dan wasu baƙaƙen mugayen aljanu aka turo mata wanda duk wani ƙoƙari da Malam Abu yake sun ƙi fita. Ihun Samina kawai ake ji da wani irin yare wanda san bai yi kama da na mutane ba. Mahaifiyar Samina kam ta koma gefe tana kuka don duk wanda ya ga Samina a wannan hali sai ya tausaya mata. Sun ɗauki tsawon lokaci haka kafin Malam ya kalli Daɗi ya ce, Alhaji Mukutar, wannan abubuwa suna da taurin kai sosai. Zan koma gida zan sake haɗa wasu magungunan, idan Allah ya kai mu gobe zan dawo. Amma kafin nan idan har ta farka a bata wannan ruwan ta sha. Ya faɗa yana miƙa mashi wani ruwan rubutu a roba. Amsa ya tare da mishi godiya sosai har bakin motarsa suka raka shi, shi da Abdallah kafin suka da cikin gidan. Gogo da duk gumi ya cika mata a fuska tamkar ita ta yi aikin ta ce, ya Allah, duk wanda ya wa yarinyar na wannan mugun abu Allah ka mayar masa aniyarsa. Shi ma ka wahalar da shi fiye da yadda wannan ta sha. Mummy ce ta amsa da amin. Bayan nan babu wanda ya sake cewa komai na tsawon lokaci kafin gogo ta fita, Abdallah ya bi bayanta. A falonta suka zauna kafin gogo ta ce, me yake damun ka ne, na ga damuwa akan fuskarka. Numfasawa Abdallah kafin ya ce, wallahi ciwon Samina ne yake damuna. Yake ɗagan hankali. To ya za mu yi, sai haƙuri, addu'a kawai za mu dage mu yi mata. Haka ne, insha Allah ita za mu. Wai ni kam ina Mina ne? Ko hannun 'yan sandan ta ƙara komawa. Kallon gwaggo Abdullahi ya ce, yanzu ma daga gidansu nake gwaggo. Na je na dawo da ita shine wai umma sai na yi mata kayan ɗaki da lefe. Sannan na kawo mata 500,000 na bata kafin ta bani ita na dawo da ita gidan nan. Gwaggo ce da ta dafe ƙirji ta ce, 500,000, na shiga uku ni Mero. Aminan lu'u-lu'u ce ko kuwa? Kai anya ba damfara Habiba ta fara ba Abdallah? To wallahi babu wani kayan ɗaki da za ka yi mata. Ai shi yasa ba na son kawo yaran talakawa saboda irin wannan matsalar. Amma na Habiba ma ba matsala ba ce, sata ce ko fashi da makami. Gogo ta karasa magana tana kallon Umma da Mina da suka shigo. To ga barayin nan sun biyo ka har gida, ta faɗa tana kallon Mina da sai faman haɗe ƙafafuwa take. Umma ce ta ƙirƙiro murmushi ta ce, barayi kuma goggo? Abdallah ya je biko shine na kawo masa matarsa, ga ta nan ni yanzu ma komawa zan. Ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Dawo, dawo maza dawo, uban me kika biyo yarinyar nan na ga sai wani haraɗe kafafuwa take yi. Ba komai, fitsari take ji, Umma ta ba ta amsa. To maza juya da ita ki koma dan ba ta da ɗakin da za ta zauna har sai kun yi mata kayan ɗaki. Gogo ta faɗa tana kallon Fatima da ta shigo ɗakin tamkar wacce aka jefo da ita. Ke kuma lafiya? Abdullah ya tambaya yana kallon ta. Ka tashi mu je, na gaji wallahi. Ni fa ba hoto ba ce. Ka kawo ni gidanka kawo na ajiye na a ɗaki babu wani amfani. Yau haƙina nake so ka bani, na gaji da haƙurin da nake yi. Duk da mamaki suke kallon ta, gogo kuwa baki sake baki ta buɗe kafin ta ce, ikon Allah. Abdallah ko dai hari da ka kawo mana gida. A gabana kika zo neman miji? Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Abdallah da duk kunya ta ishe shi, ga Umma da ta saki baki tana kallon su. Ga Mina ma abu ya dame ta. Kawai ɓoyewa take yi don kar a gane. Da kai fa nake Abdallah, ba wanda lokaci, ka tashi mu je, ta faɗa tana wani juyawa. Tashi ku je Abdallah, tashi maza, ai tunda har ta zo nan idan baka tashi ba to ba mu san ko me za ta aikata a gaban mu ba. Abdallah da ya rasa inda zai saka kanshi da sauri ya miƙe ya fita daga ɗakin har da ɗan gudunsa. Miƙewa Mina ce da sauri tana cewa, honi ka tsaya, dan Allah ka tsaya, ni ce da kwana fa ba Fatima ba. Ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Ta hannunta Umma ta yi tana mata alama da ido. Gogo da ta ƙura mata idanuwa ta ce, ikon Allah. Ashe dai Abdullah ya auro wa kansa masifa. To wallahi ba ku isa ba. Yaro na da ƙibarsa da komai ba za ku je ku sa yaro na ya zabge ba. Kallon Umma Mina ta yi kamar za ta sa kuka ta ce, Umma kina gani fa abin ta yi ya bar ni a nan. Ki bar ni na je wajensa dan Allah. Ta faɗa tana jujjuya a jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gogo ta faɗa da ƙarfi tare da cewa, na shiga uku. Ke ko me haka?
Ko dai ciwon sanyi ne da ke Amina? To wallahi ƙaryarki. Maza kama hanya, ba za ki illata min ɗa ba. Wallahi fita, kar ki sake ki dawo har sai kin warke. Gogo ta faɗa tana miƙewa tsaye. Kallon gogo Umma ce ta ce, kamar ya gogo, ciwon sanyi a ina? Allah ya sauwaƙe, wallahi iyata rasta ke ba ta da wani ciwo. Ke surukar ta ce, ba zan faɗa miki sirrin abin da yake damunta ba. Wani sirri Habiba? Da idanuwa na fa na ga tana susa. Wallahi a hirɗin ku ba za ku naka samun ɗa ku bani da sakakken baki ba. Cike da takaici duk suke kallon gogo, musamman Mina da ko magana ta kasa tsabar bakin ciki. Tsaki Mina ce za ta ce, wallahi talla babu inda zan je, ehe. Nan gidan mijina ne, babu wata katuwa da za ta hana ni zama. Ta karasa magana tana zama akan kujera. Kallon kanta daga sama har ƙasa gogo ta yi kafin ta ce, wace ce katuwar, ni ko uwarki? Ke wallahi yanzu sai na sa kura ki a gidan nan, matsiyacin ubanki. A kora ki gidan matsiyacin ubanki. To Allah na tuba, daga an taimaka miki shine zaki nemi min rashin kunya? Magula mata baki Mina ta yi dan ji take kamar ta hau gogo da duka. Umma da take tsaye ita ma haushi da takaicin gogodi ya ashe ta ce, ni zan koma gida. Mina, ki nutsi ki ba mijinki ku zauna lafiya, bana son na sake jin wani abin, kin ji? Ta mai baki gogo ta ce, da baki wahalar da kanki ba, dan kin gani wallahi daga ɗakin nan ba za ta wuce wani waje ba. Bare ta kai ga ɗakin Abdullah. Babu inda zan bari ta shiga har sai kin nemo mata maganin sanyi ta warke. Ta bar wannan soshe-soshen da take yi. Sannan ku yi ƙoƙari ko katifa ku siya mata ta koma ɗakin ta na kanta. Ba zan so zama da mai sanyi a ɗaki ɗaya ba, ta je ta kwasa mai. Haba gogo, me yasa kike haka? Na faɗa miki ‘yata lafiyar talau. To bari na buɗe miki komai. Magani ta je ta sha, abin ya dame ta yi mata yawa saboda na gyara ‘yata. Kowace mace da ta isa da kanta haka take fama da shi. Saboda haka dan Allah ki bar sawa yara ido, gudun abin da zai hana ki bacci wata rana. Umma tana faɗan haka ta fice ta bar ɗakin cike da haushi da takaicin goggo. Goggo da take kallon ta baki sake har ta fice daga falon. Jiyowa ce ta kalli Mina ta ce, to wallahi idan wani abu aka baki kika sha ko kika sa an cuce ki. Yanda na ga kina wannan sosai, Allah ya taimake ki ki warke. Amma ba za ki shiga ɗakin ɗana ba sai na tabbatar da lafiyar ki. Goggo ta faɗa tana shigewar ta ɗaki, ta batta ita kaɗai a nan. Wai wace irin mace ce, baki da kunya, baki da kamun kai, gaban mahaifiyata zaki je kina cewa baki hakkin ki? Fatima, anya kanki ɗaya kuwa? Abdullahi ya tambaye ta cike da tsawa don ran shaɓace yake. Fatima da take tsaye sai faman jijjiga jiki take, ta ce, ras nake Abdullah, ni ba hoto bace da za ka ni ka ajiye cikin gidanka ka zuba min idanuwa. Kana kallo na ina kallon ka. Tunda na zo gidan nan wani kula ni kake yi? To da kike wannan rashin kunya, idan kuma na kifa sai ma ka yi ta dole. Waro idanuwa Abdullahi sai kuma ya tuna tana da aljanu, hakan ya sa ya ce, kai sweet, wallahi kin cika abin dariya, daga wasa shine har zaki fara kawo wasu maganganu? Ya faɗa yana washe haƙora kamar wani gara. Tsaki Fatima ta ja tare da koma gefen gado ta zauna. Na akwai maganin da Anti Sadiya ta kawo mata ta yi amfani da shi. Kuma a yau ake so a ga amfanin maganin, shi yasa ta nace sai ya dawo ɗakinta. Wasa farin girki, ai kuwa magani dai sai ya canza salo. Domin kuwa duk abin da ta so a yi abin bai samu ba. Waje dai ya kama an shafe. Daga ƙarshe Abdullah tashi ya tafi, ita kuma ta sa kuka tana, wayyo Anti Sadiya, na shiga uku. Fita yake neman yi, ta ce, wasu ina za ka je? Ina ko zan je? Wayannan aljanun da suke kanki manya ne. Ba ma ke kaɗai da suka shafa ba, har wajen ma sun shafe. Yau ni ko ina zan tsaya ni ma abin ya shafe ni? Ficewa yayi, aiko ta tashi ta fita da gudu tana bin shi. Ganin da gaske za ta biyo shi, ko mota bai ɗauka ba haka ya fice daga gidan da gudu. Zama ta a tsakar gidan tana kuka, akuwa babu wanda ya fito ya kula ta. Duk da kuwa momin Samina tana jinta, amma haka ta share ta ta ci gaba da harkokinta. Kai na Allah ka nutsi, menene hakan ne? Haruna ya faɗa yana kallon Abdullahi sai mai da numfashi yake kamar wanda ya tseren gudu. Gamo ne Haruna, kai ni wajen malami dan Allah ya mun ruƙiya. Abdullah ya faɗa yana kallon Haruna da shi ma shi yake kallo. Kamar yaya Abdullah, aljani aljani ka gani ko me? Wallahi gwara na ga aljani da abin da na gani yau Haruna. Aiki ne irin na aljanu.
Da a cikin aljanun masu ya tsabibai ne suke irinsa. To wai menene? Ka sanar da ni mana, duk ka hargitsa ni, Haruna ya faɗa. Na Abdullahi ya bawa Haruna labarin komai, sannan ya ci gaba da cewa, tsakaninka da Allah Haruna, ka taɓa jin makamancin labarin nan? Haruna da ya ɗan tuntsule da dariya ce, Allah ya taimake ka mutumina, da alama fa aljanun sun aure ta, shi yasa ma wajen fa aka shafe shi. Allah da ya rufa maka asiri, kar su hukunta ka kai ma. Shine na ce ka kai ni wajen malamai su karanta mini kula uzai. Haruna, wayo ni Abdullah, na auro wa kaina masifa. Kai da Allah rufe min baki kamar ba namiji ba. Menene hakan? Ko kana tsoro? Ko kana tsoro kana dandannewa kana muzure, ai sai matan ka su raina ka. Yanzu ita Samina ta warke ne? Goge gumi Abdullahi kafin ya ce, ita ma manyan aljanu ne fa aka turo mata, amma mun samu wanda zai kora su su koma inda suka fito. To Allah ya bata lafiya. Kafin Haruna ya sake gyara zaman sa ya ce, mutumina, waya kuwa ka saki wannan manyan matar taka ne Jidda? Ni fa sai nake ganin kamar ita ce take haɗa duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a gidanka. Dan wallahi matan nan shiru shiru ba ƙaramin mu ba ƙananan mugaye ba ne. Kai Haruna, wallahi wallahi ko Jidda ce take waɗannan abubuwan ba zan sake ta ba. Kai ban fa mance da mutuwar Na'im ba. Dannewa kawai nake ba dan ban damu ba. Kuma duk ta sanadiyar rashin ta a gida. To yanzu kawai sai na sake ta na ja kaina masifa? Ba zan iya ba, mu kawo ta hirar kawai. Har da wani mugun haushin Abdullahi ya kama shi ya ce, to ai kai ka sani ana baka shawara baka ɗauka. Wallahi je na ga wata yarinya a shekara 16 sai ka ganta, ga kyau ga jiri daidai da kai. Ka ɗauki shawara ta, kana sakin Jidda sai ka aure da shi kenan, baka da wata matsala. Kai mutumi na, wallahi kamar ka san ina son yarinya a 16 nan. Amma ko sakin ne ai wacce aljanu suka yi wa filasta zan kora, dan ban san amfanin ta ba. Amma Jidda tana da amfani sosai a cikin gidana. Baka ji ana cewa uwar gida ran gida ba? Nan da suka ci gaba da hira, duk yanda Haruna ya so ya saka Abdallah sakin Jidda sam ya nuna bai san zancen ba. Haka ya haƙura ya shiru. Washe gari Mina ce a tsakar gida. Zaune a kan kujerar roba, hannunta ɗauke da waya tana chatting sai dariya take. Tare da ya zaune tana chatting bata ankara ba sai jin ruwa ta yi a jikinta. Da sauri ta miƙe tsaye tare da cewa, kan uban nan waye zuba min ruwa? Ta fada tana waigan gefe da gefe. Fatima ta gani tsaye hannunta ɗauke da kwaf ɗin da ta watso mata ruwan. Kan bala'i ne miki kika watso min ruwa? Uban waye ka ki bakin hanyar ƙofa ta? Nan ce ƙofar ki? To wallahi yau sai kin san kin watso min ruwa. Mina ta faɗa tana ajiye wayarta. Fatima ma ƙarasowa gaban Mina ta tana cewa, me kika yi sake min tuluka da ke? Wanke ta da mari Mina ta yi kafin ta sha wuyanta ta ce, me yasa kika watsa min ruwa? Ta faɗa tana sake ɗaukan fuskarta da mari. Kokawa ce ta sarki a tsakaninsu, ai kuwa nan suka hau dukan junansu. Sosai Mina take dukan Fatima don Fatima irin matan nan ne marasa ƙarfi sai uban baki. Ihun Fatima ne ya fito da gogo da gudu. Duk suka da gudu kuwa duk suka fita, har da su momin Samina da ƙannanta da suka zo. Gani abin da yake faruwa ne suka gogo tsaya kallo. Ai kuwa Mina ta ɗauki Fatima ta ɗaga ta sama kafin ta nano ta da ƙasa. Wani tafi gogo ta ɗauka tare da cewa, ihu hu, ashe dai muna da gwaska a gidan nan. Gogo ta faɗa tana kallon Fatima da take faman ihu tana faɗin, wayyo Allah bayana, wayyo daji ka zo ka taimake ni, za ta kashe ni. Kallon su momin Samina ce ta ce, haba bayan Allah, menene hakan wai? Ku dai ba ku da aiki kullum cikin faɗa? Goggo ce saurin cewa, a'a ba su dambace, a nan zan gane mai son ɗana tsakani da Allah. Ai wannan damban nasu shi zai nuna mana irin ƙaunar da suke wa Abdallah. To Allah ya kyauta, ta faɗa tana juyawa. Ƙannan da ma juyawa suka yi suka bi bayan ta suna mamakin halin mahaifiyar Abdallah. Allah ya miki albarka Amina, ko kuma na ce gwaska Amina. Ai wallahi ke kaɗai ce maganin wannan macuciyar yarinyar. Gwaggo ta faɗa tana nuna Fatima. Mina da take wuce ta ce, ina cikin zamana fa kawai ta zo ta watsa min ruwa tsakani da Allah gogo. Ni fa kin biya ni wallahi Amina, saboda haka na yi miki alkawarin maganin sanyi mai kyau. Tsaki Mina ta za ta da wucewa ɗakin gogo. Jira da take tsaye a ƙofar ɗakin ta tun ɗazu tana kallon su, ƙarasowa ce ta soma ƙoƙarin taimakawa Fatima. Ta miƙe ganin ta kasa tashi. Ta bai baki gogo ta tana cewa, ke kan yarinyar na akwai kini babbiya wallahi. Yarinyar da ta addabi kowa a gidan nan kike ƙoƙarin taimakawa. Wallahi da ni ce babu taimakon da zan mata, ko mutuwa za ta yi. Duk da dai bata tanka mata ba, sai daga Fatima da ta nufi da ita ɗakin ta.
Akan kujera ta kwanta da ita kafin ta juya ta bar ɗakin. Tana amsa sallamar Yaya Ahmad tare da wasu samari da suka ɗauko ƙaton buhu cike da kaya suna shigowa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.